Alhamdulillahi dai rabbil alamin. Yau ga mu kasan Madina. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Yau garin Madina she wannan Allah ya yarda da shi. Kuma kasan Madina she wannan Allah ya zabi. Kuma yau kasan Madina she wannan Allah ya so yake gani. Kuma yau mun shigo kasan Madina, wallahi ba bar mu baya ba. Na farko mun samu sallan Juma'a. Na biyu kuma an yawo da mu duk inda Annabi ya sa kafa mun shiga. To muna yi ma Allah godiya. Wayanda ba su samu zuwa ba, Ubangijin Allah ya ba su iko. Sannan almajiran da ke cikin kasan, hidiman da suka yi da mu, Ubangijin Allah ya saka musu, Allah ya biya su, su ma Allah ya musu abin da ya fi wanda suka muna. Mun gode kwarai kwarai, muna gaida mu Gaskiya TV, muna gode muku. Mun ga irin kokari da gudunmuwan da kuka ba mu tun yawon da muka yi cikin Madina duka, ba inda ba mu shiga ba ku sa kafa. Mun gode, Allah ya kara ma TV station ku albarka. Allah sa TV station ya bayyana ya bi duniya duka. Mun gode.
Wanda ya zo Madina, garin Annabi, dole ne ya murna, saboda dubban mutane na neman su zo nan, ba su iya sun zo ba, kuma muna addu'a Allah ya yi ya kawo su. Don shi na yi murna kwarai da zuwa Madina. Da farko mutane sun zo sai su ce an ajiye su nisa, ana wahala zuwa masallaci da sauransu. Shekaran ga mu ba mu ga wannan ba gaskiya. Tarbon da sun kai muna, alhamdulillah, kuma malumman da suka gama da mu sun duba, sun lead mun, sun yi abin da ya kamata da mu, ba su gudu sun bar mu kamar yadda ake ba da labari ba. Wannan shine godiyan da muka yi ma Hajji Board da kwamitin da suka tsara wannan aiki. Gaskiya TV, muna da godiya na ainihi wanda muke ba Gaskiya TV, saboda suna bibiyan mu. In kuskure ya zo, suke bayyanawa, gwamnati ya san abin da ke ciki saboda a yi gyara ciki. Don shi muna ma Gaskiya TV godiya kwarai.
Sunana Hajiya Maimuna daga Kumashi a Ciyasi. To mun zo ya sunan wurin? Mun zo Madina yau Juma'a. Mun zo mun yi sallan Juma'a, mun zo ziyara. To mun je gode. Mun gode ma Alhaji Bala Travel Club, muna mai godiya, ya yi muna kokari. Da dai she muna fargaba, amma alhamdulillah mun gode. Mun gode ma Hajji Board da Gaskiya TV da almajirai don su muna hidima sosai. Suke bar muke gane koyi kan ke wayar da kanmu cikin komi duka. Mun gode. Don Gaskiya TV tun ba mu zo ba ake muna karatu, ana gwada muna mun je Saudiya, mun bi nan, mun bi nan, mun yi haka. Wallahi alhamdulillah, mun gode. Salamu alaikum. Muna ma Gaskiya TV godiya, muna mai godiya sosai, don ga gidanmu ga masallaci, alhamdulillah. Da ka fito gida nawa baka bacewa, ka je gidan, ka je masallaci, ka komo lafiya. Mun gode da almajirai kuma, Allah sa albarka, Allah kiyaye, ku zo gida lafiya.
Insha Allah, mun gode ma Allah. A gani zuwa hajji ba abin wasa bane. Zuwa hajji ba abin wasa bane. Shi yasa ka samu ka zo ma da kanshi ya zama godiya ma Allah ne. Hajj Board, Hajj Village, agents da kowa, Albalad, kowa, alhamdulillah, mun gode musu. Sun yi muna kokari. Sun yi shi yadda muke so. Kuma yanzu haka muna Madina, muna cikin gonan dabino, mun gan komi. Almajirai da ke nan ga, Allah ya saka musu, Allah ya sa su kare lafiya, su zo su iske mu lafiya. Abin da muke ciki ma alhamdulillah. Shi yasa mun yi murna. Ba wanda zai ce kuma ya zama pilgrim Ghana ya yi wahala. So far it's okay. Ban san waɗanda suka zo da fari yan Tamalin nan ba, amma mun da muka fito Accra as first plane, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Gaskiya TV, abin da ya kamata su yi kenan suke yin nan. Tanya ya kamata mu tanye Gaskiya TV don suna broadcast muna, muna gan komi, kuma komi na tafiya. In ba Gaskiya TV ba, very little kakan irin other TV stations na su yi abin da suke yin ga. Yasa alhamdulillah, Gaskiya TV sun yi kokari, kuma muna gode muku. Allah ya sa ku iya ku samu karfin yin yanda kuke yin nan. Gaskiya TV kun yi komi insha Allah.
Kwanuka da muke cikin ga kwanuka ne masu albarka. Sa'an nan kuma muna cikin gari mai albarka. Wanga gari shine garin Madina. Muna gode ma Allah da ya sa farkon flight na Accra da Kumasi Ya iya ya kai zuwa gare mu daga Madina yau da safe. Yau da safe bayan sallan asuba muka tashi tare da Haji Board, almajirai da ke cikin Madina da jama'a na Haji Board da ke tare da mu, manyan mu Haji Board da ke tare da mu da kuma consulate na Ghana da ke tare da mu a nan Madina. Mu duka baki daya muka je muka tarbe su daga matar kenan, daga airport. Muka zo da su daga masaukin su, daga hotel. Masaukin kuma kusa da haram aka saukar da su. Da aka saukar da su kusa da haram, yasa ya bari komai ya musu sauki. Wurin sallan Juma'a bai ni a ce kaman bai bukaci a ce kaman shi su shiga mota su je haram. Daga wurin tsakanin su da haram, tsakanin hotelin su da haram, gida dai kawal, hotel dai kawal ke tsakanin su. Yasa an iya an samu komi cikin sauki. Bayan haka kuma, bayan an yi sallan Juma'a aka kare, almajirai da manya da ke tare da mu mun tattara su, muka harhada su, muka fita da su zuwa ziyara. Farkon inda muka je shine mun je da su daga Quba, daga masallacin nan, masaukin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da aka fidda shi daga Makka, aka kore shi, aka fidda shi daga Makka, saboda manzon Allah ba da son shi ya bar Makka ba, wa innama an fidda shi ne a cikin Makka, ya zo Madina, yan Madina suka tarbe shi. Farkon masaukin manzon Allah, masallaci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani, yake muna kamar wannan masallaci dun kai da kaje ko kuwa ke da kika je, hajiya ko alhaji, kaje kai sallah raka'a guda biyu ciki, kana da ladan umra, alhalin cewa ba ka je kayi umra ba. Bayan haka kuma muka ci gaba, muka je daga inda ake ce mai Masjidin Juma'a, inda aka tabbatar da zo cikin tarihi, cikin riwaya, inda aka tabbatar da farkon Juma'a a yayin da manzon Allah zai bar daga Kuba ya shigo cikin Madina. Muka iya muka kai su wurin, kuma muka je da su kuma inda aka yi Ghazwat Ahzab ko kuwa Ghazwat Khandaq. Ana ce ma wannan wuri a yau Sab'u Masajid, saboda alamu ko kuwa masallatayya daidai guda bakwai da aka gina a lokacin. A wannan lokacin manzon Allah ya kasa sahabai kashi daidai har bakwai. Kowane kashi inda manzon Allah ya aje su wurin suka tabbatar da salloli da ya kamata su tabbatar da shi. Bayan haka kuma muna gode ma Gaskiya TV da ke bibiyan mu yau da kullum game da abin da ke faruwa na ibada a wanga wuri. Suna son su samu labarin jama'a kullum, ana samu ana musu wannan bayani, su ma suna wasar da labarayya da ababa da ke gudana daga Madina da Makka duka baki daya. Muna gode musu, muna fata Ubangijin Allah ya sa ma aikin su albarka, Ubangijin Allah ya kiyaye muna su, Ubangijin Allah ya biya musu bukatunsu baki.